Jamila Siyoji Adam ɗauke da labaran ƙasa da na ƙetare.
To a cikin labaran za ku ji cewa rundunar sanda jihar Nasarawa ta tabbatar da rahoton yin garkuwa da tsohon mataimakin gwamnan jihar. Jami'ar NPP ta nesanta kanta daga wasu mutane huɗu da gwamna Abdulrazak na jihar Kwara ya naɗa mukamai. Majalisar Wakilai na neman wajabtawa likitocin Najeriya zama a gida domin aiki shekara 5 kafin wucewa ƙasashen ƙetare. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa Biden ya kare matakin ficewar ƙasar Amurka daga Afghanistan, inda ya ɗora wa Trump alhaki. Mai sauraron, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa wannan rana ta Juma'atu, babbar rana. Yau dai muna 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran fiyen halitta. Daidai kenan da 7 ga watan Afrilu shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da tsohon mataimakin gwamnan jihar Nasarawa, Farfesa Onyege Wado. Mai magana da yawon da sandan jihar, Haman Nasal, ya tabbatar da faruwa lamarin ta cikin wata sanarwa da aka fitar da safiyar yau a Lafiya. Ya yi Wado, wanda ya kasance mataimakin gwamna a tsakanin shekarar 1999 zuwa shekarar 2003 ƙarƙashin gwamnatin Alhaji Abdullahi Adamu. Tsohon mataimakin ya sha tsallake yunkurin masu garkuwa kafin wannan lamari ya faru a yau. Magana da yawon rundunar ya kara da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Mai Yaƙi Muhammad Baba, da cikin wata sanarwa da aka fitar, ya ce an aike da jami'an tsaro domin ceto tsohon mataimakin gwamnan. To nan kuwa ɗan sandan da ake zargi da harbe Onyeka Emmanuel, ɗan kasuwan da aka fi sani da Onye, a kasuwar Obonogo Asaba, ya ce ba da gangan ya yi harbin ba. Da yake ba da labarin abin da ya faru, ɗan sandan wanda a halin yanzu aka tsare shi bisa zargin kisan kai ya musanta ikirarin da masu zanga-zangar suka yi, inda suka zarge shi da harbe marigayin saboda kuɗi. Rahotanni na bayyana cewa Ibe yana kan hanyarsa ne ta zuwa wurin aiki yayin da 'yan sanda suka tare shi a wani shingen bincike da ke kan hanyar Obolo zuwa Asaba. A cewar abokin aikinsa, ya ki bayar da cin hancin ₦100, wanda hakan ya fusata ɗaya daga cikin 'yan sandan, inda ya harbe shi a kai nan take kuma ya ce ga garin kunan. To nan kuwa akalla mutane uku ne suka rasa rayukansu a yankin Ibaja da ke jihar Lagos bayan da 'yan bindiga da ba a san ko su waye ba suka kai musu farmaki. Rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta tabbatar da faruwa a lamarin. Hakan ya faru ne da misalin ƙarfe 11:30 na daren Laraba. Mai magana da yawon rundunar Benjamin Hundeyin ya bayyana cewa sun samu kira daga rukunin gidaje na Gowon cewar wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun harbe mutane uku. A cewar sa, nan take aka tura jami'an tsaro zuwa wajen da lamarin ya faru. Sai dai kafin su kai ga isa, an garzaya da mutanen zuwa babban asibitin Igando. Gidan rediyon Najeriya Info ya ruwaito cewa rundunar ta kuma gano alburusai da makullai a wurin da al'amarin ya faru. Daga yanzu sai likitocin da aka horar da su a Najeriya sun yi aiki na tsawon shekaru 5 kafin su samu cikakken lasisi na fita ƙasar waje idan shirin majalisar wakilai ya tabbata. A ranar Alhamis ne wani kudirin gyara kan dokar likitoci da likitan haƙora ya tsallake karatu na biyu a majalisar wakilai ta ƙasa. A cewar majalisar, kudirin na daga cikin matakan dakatar da karuwar likitocin da ke barin Najeriya zuwa wasu ƙasashe domin neman aiki. Duk da cewa kudirin ya tsallake karatu na biyu bayan ƙuri'ar mafi rinjaye, wani ɗan majalisa Uzoma Obanta ya nuna adawa da kudirin, yana mai cewa ya zama tamkar bautar da likitocin Najeriya ne. To har yanzu dai a ɓangaren na lafiya, kimanin mutane 823 ne aka tabbatar da sun kamu da cutar zazzaɓin lasa a ƙasar nan. Waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar sun fito ne daga ƙananan hukumomi 98 a cikin jihohi 24. Wannan bayanin ya fito ne daga rahoton cutar zazzaɓin lasa na mako 12 wanda cibiyar kula da yaduwar cututtuka ta ƙasa ta fita a ranar Alhamis. Rahoton zazzaɓin lasa daga watan Janairu zuwa 26 ga watan Maris ɗin 2023 ya nuna cewa mutane 144 ne suka kamu da cutar tare da kashi 17.5 bisa ɗari. Rahoton ya kuma nuna cewa ma'aikatan kiwon lafiya 38 ne suka kamu da cutar a cikin wannan shekara. Jam'iyyar NPP ta ce mutane uku da gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya naɗa mukamai ba 'ya'yanta ba ne. Shugaban jam'iyyar Abdulsalam Abdulrazak shine ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da ya fitar ga manema labarai a birnin Ilorin.
Idan za a iya tunawa dai, gwamna Abdulrazak a baya-bayan nan ya naɗa wasu mambobin jam'iyyar NNPP mukamansu na bada shawara na musamman, sai dai shugaban jam'iyyar a jihar ya ce ba su da wata masaniya naɗin mukamin a jihar. Shugaban jam'iyyar ya nuna da cewa batun naɗin bai zo gaban jam'iyya ba, kuma bata wakilta kowa ba ko bayar da sunan wani domin naɗin, yayin da babu shawarar mambobi ko kuma shugabannin na jam'iyyar. Mai shari'a Abdullatif Kamaluddin ya zama Grand Kadi na jihar Kwara. Hakan da ya fito ne daga majalisar dokokin jihar. Amincewa da naɗin ya biyo bayan kwamiti na musamman da shugaban majalisar Yakubu Salihu ya jagoranta biyo bayan kammala tantancewa. Da yake amsa tambayoyi ga 'yan majalisar, mai shari'a Kamaluddin ya alkawarin faɗaɗawa da inganta kotunan shari'ar musulunci a faɗin jihar nan, wato a faɗin jihar, domin samarwa al'umma sauƙi akan shari'a. Marubuciya 'yan Najeriya Chimamanda Adichie ta bayyana rashin jin daɗi da rashin gamsuwa kan yadda aka gudanar da zaɓen 2023. A wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ta aike wa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, Adichie tana ƙalubalantar saƙon taya murna da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta aika wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Tinubu. Adichie ta ce saƙon taya murna da ya bayyana zaɓen a matsayin gasa da kuma wakiltar wani sabon yanayi na siyasar Najeriya da demokuraɗiyya abin mamaki ne. Shahararriyar marubuciyar ta yi amannan cewa INEC ta gaza saɓanin yadda ake tsammani, inda ta dage cewa gazawar alƙalan zaɓe na fitar da sakamako kamar yadda ta yi alkawari kuma kamar yadda dokar zaɓe ta tabbatar ya buɗe fagen zargin maguɗi. Adichie dai ta dage cewa bai kamata Amurka ta martaba zaɓen ba saboda sakamakon ya fito daga haramtacciyar hanya. Ƙungiyar malaman makarantun fasaha ta ƙasa na Azub ta yi kira ga gwamnonin jihohin Abia da Osun da Plateau da Benue da Edo da Ondo da Ogun da kuma Sokoto da su biya albashin mambobinta kafin su kammala wa'adinsu a ranar 29 ga watan Mayu na 2023. Da yake zantawa da manema labarai a ƙarshen taron ƙungiyar a ranar Alhamis, shugaban Anderson Ezebe ya zargi gwamnoni da rashin nuna dattako tare da jefa malaman cikin wani hali a jihohinsu. Ezebe ya kuma kira ga ma'aikatar ilimi da ta mutunta hukuncin da kotun ma'aikata ta ƙasa ta yanke ta hanyar sallamar shugabannin makarantun gwamnatin tarayya na Ugep da Shendam da Monguno da Wannune da kuma Ohodo daga matsayin shugabanni na kwalejojin. To nan kuwa ƙungiyar matasa ta ƙasa ta yi Allah wadai da yawaitar kashe-kashe da baranta kadarori a wasu sassan jihar Taraba. Shugaban ƙungiyar Gara Nonga a wata sanarwa da ya fitar a Jalingo a ranar Alhamis ya bayyana munanan har-haren da aka kai wa mazauna karamar hukumar Usa a jihar a matsayin rashin adalci. Ƙungiyar ta kuma yi zargin cewa galibin waɗanda abin ya shafa matasa ne da mata da suka hada da ƙananan yara. Nonga ya ce hare-haren na ƙara ta'azzara a yankin a baya-bayan nan. Yana mai cewa mazauna yankin sun shiga cikin fargabar haɗarin da ke tafe kuma da yawa sun tsere daga gidajensu. Saboda haka ya buƙaci gwamnatin jihar da ta ci gaba da aiki tare da jami'an tsaro da suka dace domin ganin an hukunta waɗanda suka aikata wannan kisa. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, gwamnatin shugaban Amurka Joe Biden ta ƙare matakin janye sojojin Amurka daga Afghanistan. Ko da yake ya ce janyewar ta shekarar 2021 ta nuna cewa dole ne Washington ta shirya sosai kan haɗari a nan gaba. A wani rahoto da suka fita ranar Alhamis, hukumomin gwamnatin Amurka da ke da hannu a ficewar ƙasar sun zargi gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da wasu batutuwan da suka haifar da rudani da ficewar Amurka daga ƙasar. Rahoton ya ce zaɓin da shugaba Biden ya yi na yadda za a aiwatar da ficewar ƙasar Afghanistan na da matuƙar sarƙaƙiya sakamakon yanayin da magajinsa ya tsara. Gwamnatin Trump dai ta tattauna yarjejeniyar janyewa da Taliban da Biden ya yi alkawarin girmamawa. Amma nazarin da aka sake yi na ranar Alhamis ya soki tsohon shugaba na Republican saboda rashin shirin aiwatar da yarjejeniyar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na kasuwanci, ma'aikatar sadarwa da tattalin arzikin zamani ta ce za ta kashe naira biliyan 41.6 wajen samar da hanyoyin sadarwa a manyan cibiyoyi da filayen jiragen sama da kasuwanni. Ministan ma'aikatar Farfesa Isa Pantami shine ya sanar da haka lokacin da yake magana a wani taron manema labarai a ranar Alhamis a Abuja. Ya jaddada cewa hukumar sadarwa ta ƙasa NCC ta samar da kuɗaɗen naira biliyan 41.6. Ya ce kuɗaɗen za su samar da ayyuka a manyan makarantu 113 da filayen jiragen sama da kasuwanni.
Farfesa Pantami ya ce matakin aiwatarwa a wasu makarantu zai kasance tsakanin kashi 72 zuwa kashi 91 a kashi na farko, a saboda haka aiwatar da kashi na biyu da na uku na ayyukan makarantu da filayen jirgin sama da kasuwanni zai kammala burin da ake fata.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ta fagen na wasanni, tawagar Najeriya ta fuskanci koma baya da matsayi 5 a jadawalin FIFA na maza a watan Fabrairu. Super Eagles, wacce ta kasance ta 35 a duniya a jadawalin da aka fitar a watan Disamba, ta rage maki 14 zuwa maki wato mataki na 40. Kuma bayan da Eagles din ta fuskanta ya samo asali ne saboda rashin taɓuka abin kirki da suka yi a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin Afirka da suka yi a ƙasar Gini Bissau, mara karsashi sosai a sabgar tamola a cikin watan da ake nazarin ba da maikin. Wild Dogs zai sun yi wato galaba akan 'yan wasan Super Eagles a wasan farko cikin karawa biyu a filin wasa na Moshood Abiola da ke Abuja, kafin su rama da ci ɗaya a Bissau da kuma wasa na biyu. A jadawalin matakin na maza da FIFA ta fitar a ranar 22 ga watan Disambar 2022, Eagles dai ta kammala a matsayin na 35, sun sauka da mataki ɗaya a lokacin. A Afirka, Najeriya ta rikito zuwa na shida.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To sashen masana ne da rai da Allah ya kai mu, tarauni da ke nan Kano da Dutse a Jigawa da Azare a Bauchin Yakubu da kuma Jos a Plateau duk za su kasance akan yanayin gajimare kamar Celsius 19 da kuma 23. Idan muka leƙa kudancin ƙasar nan kuwa, Ikeja da ke Lagos, wato Ikeja da ke Lagos, Asaba a Delta da Uyo Akwa Ibom duk za su kasance akan yanayin gajimare kamar Celsius 24 da kuma 26. Idan muka bar ƙasa Najeriya kuwa, Accra da ke Ghana zai kasance akan yanayin cida kama wani Celsius 26, yayin da Maradi da ke Nijar zai kasance akan yanayin washewar sararin samaniya kama wani Celsius 23. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Da farko kun ji cewa rundunar 'yan sanda jihar Nasarawa ta tabbatar da rahoton yin garkuwa da tsohon mataimakin gwamnan jihar. Jami'ar NPP ta nesanta kanta daga wasu mutane huɗu da gwamna Abdulrazak na jihar Kwara ya naɗa mukami. Majalisar Wakilai na neman wajabtawa likitocin Najeriya zama a gida domin aikin shekara 5 kafin ficewa ƙasashen ƙetare. Da ƙetare kuwa, kun ji cewa Biden ya ƙare matakin ficewar ƙasar Amurka daga Afghanistan. Tokar magana ma'ana cewa duniya ta fi bagaruwa iya jima. A madadin sashen labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran. Nura Haruna Mudi ya dafa da fassara. Khadija Abdullahi Hayat Sadan da ku ni da na karanta, Jamila Suji Adam, nake cewa a huta lafiya.